Baba Suda, Sarkin Labari.
Halin matsi da guguwar sauyin kuɗi da kuma rashin kash suka haifar ta sa wasu almajiran sun fara haɗa karansu. Za su koma inda suka fito ƙauyukansu, wai nan babu abinci, idan sun yi bara an daina basu.
Wani gidan kuma a ce ba za a bayar ba, wani gidan kuma a ce in mun samo mu kawo mu zo mu raba, mu zo mu ci tare. In dai gaskiya barin garin zamu ran Alhamis ma za mu tafi.
To shin rijiya ta ba da ruwa guga ne hana mai gida ya kawo a wadace, uwar gidan ce take ƙin ba wa almajiran, ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne?
Ai yanzu da batirin da gulab ɗin duk a mace suke.
To ana cikin hakan la'asar sakaliya gefen sallar magariba wata uwar gida ta ɗora tukunya tana tankaɗe ta ji sallama.
Ana Allah Allah yaran gida su ci su ƙoshi, ga wannan rashin canji sai haƙuri.
To ko ta zata almajirin ne saboda yanzu sun ce har cikin gida suke shiga su yi sallama.
Sai mun je mun tsuguna mun gaishe da ita mun ce ina wuni in lafiya. In ta ce lafiya lau, mu ce dan Allah taimaka mana da sadaka abinci, yunwa muke ji.
Su kuwa samarin gida da suke dawowa idan baba ya kawo an dafa a zuba musu, wai ashe yanzu su ma ba cika samu suka yi ba.
To su ma irin wannan almajiran da suka san an shiga cikin wannan rintsin sai su tattara kayayyakinsu su koma can garinsu idan abu ya lafa, tunda su sun fi mu yawan abincin.
To ba fa su kaɗai ba ne, don a hannu guda kuma hattara dai mahukunta. Siyasa ta zo da matasa sun fito da makamai, hankalin mai saran kaba ya koma garina.
Irin wannan rigimar da ta zo dab da ƙarshen yaƙin neman zaɓe da sunan saukale.
Ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis, jajiberan Juma'a kuma jajiberan rufe yaƙin neman zaɓe. Ko da dai mu jajiberan ta zo wa Kanawa a birkice, matasa sun sha ƙwaya duk sun firgita sun ɗebi makamai, 'yan siyasa suna ta ziga su, kuma har an yi ɗauki ba daɗi, mahukunta sun naɗa hannu suna gani. O, yanzu haka za a ringa irin wannan tafiya ta san zuciya da san rai, kowa ma yadda ai komai babu komai saboda biyan tasa buƙatar? A yi dai mu gani, idan babu duniya akwai gobe ƙiyama. Allah yana nan a madakata. Bari mu fara da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar tsaro ta Civil Defense da ke jihar Kano ta tabbatar da kama matasa sama da 70 da tarin makamai da ake zargin su da tayar da hankalin al'umma da kuma fashe-fashen motoci har ma da ƙona su. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar DS Ibrahim Idris Abdullahi ne ya bayyana hakan wanda ya yi taron manema labarai da ya gudana a ofishin hukumar da ke kan titin Zaria. Sabon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Yakubu ya gudanar da wata tattaunawar gaggawa da shugabannin jam'iyyun siyasa a nan Kano kan zaɓen da za a gudanar a ranar Asabar mai zuwa. Ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce ganawar kwamishinan 'yan sandar ya yi ya mayar da hankali ne kan yadda zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisun ƙasa zai kasance a ranar Asabar mai zuwa. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Khadija Ishaq Muhammad da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun baƙar ɗabi'ar nan ta suma wasu ɓata garin masu yin zaɓe su karɓi kuɗi ko ɗan abin masarufi.
Za mu fara da saƙon Magaji Tukur gidan Dabe Wudil, wanda yake cewa a gaskiya duk wanda ya sai da ƙuri'arsa bai san ciwon kansa ba. Ni dai ko nawa za a bani ba zan sai da ra'ayina ba, amma zan karɓa, in ji Abdulmalik Bello Isa. Awal mai shayi Ikara jihar Kaduna cewa yi, ai yanzu muna biya littafin Jiki Magayi ne, duk wanda ya sayar da ƙuri'arsa to zai biya littafin ni da jawo wa kaina. Allah ya ba mu shugabanni na gari, amin. Su da gaskiya ya kamata jama'a mu zaɓi masu ceton ƙasar mu, in ji Sagir Ga 'yar gaya. Dan samari, to ai talauci ba hauka bane da zaka sayar da ƙuri'arka akan kuɗi, to Allah ya shirye ka. Saƙon Amina ya haya. Baba su da mu dai namu ido da kuma addu'a, Allah ya ba mu wucewa lafiya, daga Abdulmajid Wakitawa Madobi. Yusuf Sani Alasan Gargai cewa ya Najeriya ƙasar mu ta gado, idan ka sai da ƙuri'arka tamkar ka sai da 'yancinka ne, mu zaɓi cancanta. Ƙasa ta mahaifiyata, Allah ya ɗaga Najeriya. Amin.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun irin halin matsi da guguwar sauyin kuɗi da kuma rashin kash a hannu suka haifar. Lamarin da ya sa har ta kai wasu almajiran sun fara haɗa kayansu za su koma inda suka fito ƙauyukansu. Wai yanzu idan sun yi bara ma babu abinci ba ba su ake ba. Kuma a hakan ma wai har salon barar suka sauya, saboda yanzu sun daina tsayawa daga soro su yi allazi wahidi. Sai dai su shige har cikin gida da ɗan ƙoƙonsu su rafka sallama, su tsuguna su fara gaida uwar gida sannan su yi mata magiya mai ratsa zuciya. Amma kuma wai har da hakan bata sauya zani ba, abincin ba samuwa yake ba. Don haka tun da babu abincin ƙauyukansu za su koma can inda suka fito.
Da muka je muka ci salamu alaikum na Allah taimaka mana da sadaka abinci za a bamu. Yanzu kuma in dai muka je wani gidan kuma a bamu haƙuri. Wani gidan kuma a ce ba za a bayar ba. Wani gidan kuma a ce in mun samu mu kawo mu zo mu raba, eh a ce mu zo mu ci tare.
Da yaran gidan?
Yan gidan ne suke faɗa.
Kai ka je an maka hakan?
Eh, za mu ke cewa dan Allah dan annabi a taimaka mana da sadaka abinci. Tun da ba mu samu ba, mun yawon mun yawon ba mu samu ba. Sai mun je mun tsuguna mun gaishe da ita mun ce ina wuni. In ta ce lafiya lau, sai mu ce dan Allah taimaka mana da sadaka abinci, yunwa muke ji.
To yanzu sau nawa kake samun abinci ka ci a rana?
Wani zaman sau ɗaya, wani zaman kuma in mun je Rimi sai mu samu salak mu yanka mu ci.
Irin sharar salak haka?
Eh, an je gaskiya barin garin zamu ran Alhamis ma za mu tafi.
Kai da wa?
Kusan mu duka za mu tafi, mu bakwai ne dai za mu tafi.
A can gida an san za ku taho ko su suka ce ma ku taho?
A'a, ba su san za mu taho.
To yanzu in kuka je kuna ganin za a karɓe ku a gidan ko ya za a yi?
Sai dai mun je can ɗin da yanzu dai ba mu san yadda ake ciki ba tukunna in mun je can ɗin.
Ina ne garin naku?
Local government Dawakin Tofa.
Wane ƙauye a Dawakin Tofa?
Ɗan Dalama.
To ana cikin hakan dai la'asar sakaliya da gefen sallar magariba, wata uwar gida ta ɗora tukunya tana tankaɗe sai ta ji sallama. Kuma ta zata irin almajiran ne ‘'yan Dawakin Tofa garin manyan mutane. Ashe ba ‘'yan ƙauyen ɗan Dalaman ba ne, maƙotan garin babban oga suka je, mu ne muka shiga sallama za mu ɗauki rahoto.
Ai Allah Allah nake ka almajiri ya shigo min cikin gida in yi in gama, daga ni sai 'ya'yana mu ci abun mu kawai, kankaran mu a kunne. Almajiri ka je can waje ka samu ka ci.
Ba za a ba almajirin ba?
Da dai akai wannan, amma ban da wannan mulki na yanzu.
Au, a da an bashi?
A da, amma yanzu Allah Allah ake, da ka ce wahidin sai a ce Allah baka haƙuri, ƙara gaba.
To ko da gaske ne abin da almajiran suke faɗa laifinku ne ku mata na gida, mazajen suna kawowa a wadace, ku ne kuke hana su?
Yo in ma namiji ya kawo ya za a yi? Ana Allah Allah yaran gida su ci su ƙoshi. Ga wannan rashin canji sai haƙuri.
To shin rijiya ce take ba da ruwa guga ya hana mai gidan ya kawo a wadace uwar gidan ta noƙe ta ƙi bai wa almajiran ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne?
Ai yanzu da batirin da gulab ɗin duk a mace suke.
Kamar yaya?
Shi mai gida duk sanda ya fita ya nemo, ai addu'arsa wani ya zo ya samu saboda annabi. To kai ma da ka fitan da ƙyar kake neman abincin. Saboda kaga yanzu idan ka samu hand to mouth ake, hannu baka hannu ƙwarya. Eh, sai dai addu'a. Allah ya fidda mu lafiya.
To amma kai uwar gida tana cika ma kwano?
Ai yanzu sai dai abin da ya samu kowa yake haƙuri da shi.
To wani magidanci dai ya ce wai su ma a wasu lokutan ma da ruwa suke cika sawa.
Billahi allazi la ilaha illa wani lokacin ma da shakuwa ake cika ba ruwa ba. Ai magidancin ma bai samu bare uwar gida samu ko 'ya'yansa bare dan kolo.
Wai ya zuwa yanzu a wannan hali da ake ciki, su almajiran me za ku gaya musu?
Abin da muke ga 'ya'yanmu da iyalanmu haƙuri, su ma shi muke gaya musu. Da almajiran kawai muke cewa, yanzu ta kai 'ya'yanmu ma da matanmu haƙuri muke cewa su.
To wani kuma ya ce almajiran su yi haƙuri in gari ya warware, Sadakar ma har da ariyar za su biya su, wato dai sai sun yi ƙara'in ta yanzu da ba su ba su ba.
Ai sai an yi ma ƙara'i, sai an mai da wanda ba a yi ba a da. Da mu da su, mu ma dai mu haƙura ko da ba mu ƙoshi ba, mu ɗan ba su su ma su samu, duk da dai abin da haƙuri ake.
Yanzu fa ka kaddara tana jin ka, ran da baka dawo da wuri ba ta ɗauki naka ta ba almajiran?
Yi to ta ɗan tsakuran masa.
Wato kar ta ba shi du.
Yawwa, kar ta ba shi du, ta dai ɗan tsakuran masa ko yaya ya samu dai ya kai wa rai gaisuwa.
Kai ba za ka haƙura ba?
A'a, ina to shi bai haƙura ba, ni mai kawowa na haƙura.
To samarin gida da suke dawowa idan baba ya kawo an dafa a zuba musu, wayashe su ma yanzu ba cika samu suka yi ba. Don haka suka ce wai gwara dai almajiran su koma gida in garin ya warware sa dawo.
To su ma irin wannan almajiran da suka san an shiga cikin wannan rantsin sai su tattara kayayyakinsu su koma can garinsu idan abu ya lafa suna gaban iyayensu, tunda su sun fi mu yawan abincin, su sun noma suna nan a ajiye. Ni ka cire ni ma a gida yanzu, tunda gida akwai kanne, kawai in na faɗa can na faɗa can, inda Allah ya sa ta faɗa sai a ɗauko.
Ba ka jira a yi ma ta yi?
A wannan kadamin da nake jira, ina zan jira a mun ta yi? In dai na ga abokina wanda muke tare ya buɗe abinci, ai kawai afka zan.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma za mu fara da Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To Baba Suda, kamar yadda ka saba kawo shafin Facebook ne inda ka rubuta cewa halin matsi da guguwar sauyin canjin kuɗi ta haifar ta sa wasu almajirai sun fara haɗa kayansu za su koma inda suka fito, wato ƙauyukansu. Saboda yanzu sun yi bara wai ba sa samun abinci. Washin masu gidan ne ba sa samowa da yawa su kawo ko kuwa suna kawowa matan gidan ne ke hana almajiran? Wannan ita ce tambayar da kai masu waro kuma an buɗe maka. Da farko akwai Mansur Tolman inda ya fara da cewa almajirai dai koya san musu ake yi inda masu bara abinci ne ba na kuɗi ba, domin akwai falala da ƙarin buɗi ga mai ciyar da mai buƙata. Malamai muka ji suna faɗin haka domin su ɗin kwa magada annabawa ne, don haka ruwa ce kawai ta sa ake hana su. Rusulanu Shehu Kibi ya ce Baba Suda sarkin labari, gaskiya rayuwa ce ta canja domin yanzu komai ba irin na da ba ne, duba da irin halin da muke ciki. Kuma yanzu an yi yawa sosai, yawaitar ba kamar a baya ba. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen lamari. Mustapha KN Alawoyi yake cewa gaskiya dai he dai mu ce Allah ya ƙara rufa mana asiri gaba ɗayan mu al'ummar musulmi. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Sunusi Sani Dale ce gaskiya na cikin yanayi, masu gidan suna fama kafin su samu, ko sun samo ma dai baya isar su. Bilkisu A Yusuf Matage take cewa Baba Suda, a yanzu ba kowane gida ma suke samu su su koshi ba, wasu gidan ma su ma suna da buƙata kamar almajiran suke. Ra'ayin Mustapha Safiyanu Gaye da shi za mu karkare yake cewa Allah sarki Baba Suda, ai yanzu yan gidan ma ba su ci sun koshi ba balle har a samu abin ba almajiri. Wasu daga cikin sakonnin ku kenan masu sauraro da kuka kada akan wannan maudu'i da Baba Suda ya buɗe a wannan rana. Baba Suda, gare ka.
To madalla da aikin oga kwata-kwata, za kuma mu leƙa kasuwa. Marabanmu. To a nan kuma hattara dai mahukunta, siyasa ta zo da matasa sun fito da makamai, hankalin mai saran kaba ya koma garina. Domin shugaban yaƙi da bangar siyasa Sagir Usman ya gane wa idansa.
Amma kowa ya riƙe hannunsa masu ruwa da tsaki. Muna kira da hukumomin tsaro, muna kira da mahukunta a jihar Kano. Irin wannan rigimar da ta zo dab da ƙarshen yaƙin neman zaɓe da sunan saukale ya zo lokacin da ya kamata in za a tashi a yi abin da ya kamata a yi. Muna kira da masu ruwa da tsaki.
To Allah ya sa mahukuntan sun ji, za mu je ga Aisha Ibrahim Abdul ɗauke da fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan da ya saba kawo mai sauraro maudu'i kala-kala waɗanda suka haɗar da nishaɗantarwa, faɗakarwa har ma da ilmantarwa. To a wannan makon fannin namu ya yi duba ne kan wani abu da ake amfani da shi a cikin al'umma.
Mai sauraro, muna magana ne akan burtali. Ko menene burtali?
Burtali kamar ƙaton doguwa hanya shararriya ko ƙaton fili shine burtali. Baki ji ana cewa sai yanki burtali ba ya fece da gudu a fili, to shine burtali.
Gaskiya ban san burtali ba. Incin da kawana.
Burtali tsohuwar gona ko?
Tabarmar kaba.
Shine me?
Shine burtali mana.
Malam Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen koyar da ilimin Hausa da ke kwalejin Sa'adatu Rimi a nan Kano. Ya yi mana ƙarin haske a kan burtalin.
Wata hanya ce waɗanda Fulani suke bi suke tafiya daga wannan gari zuwa wannan gari ko kuma daga wannan daji zuwa wannan daji domin neman abinci. Idan muka karkato shi bisa hanyar kuma al'ada, za mu kasancewa kusan a ƙasar Hausa kowanne gari da akwai hanyar da ake bi ko kuma hanya ce take isar daga wannan gari zuwa wannan gari. Kuma mafarauta wasu lokutan sukan yi amfani da wannan burtali ɗin saboda hanyoyi ne da suke linka, ana samun kamar zomo, ana samun kurege, ana samun bushiya da makamantansu.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.